Kundin Hausa Novels.
Ba mahaukaci ba ne, babi na biyu. Ta zo shiga gidan kenan ta karo da ƙaramar ƙanwarsu Walida tana ɗauke da markaɗen awara a kanta. Kallon juna suka yi, sai kawai yarinyar ta ja tsaki ta wuce ba tare da ta yi magana ba. Idan da sabo, ta riga da ta saba da irin wannan wulaƙancin da ƙasƙancin da ‘'yan uwanta suke mata, duk da cewa ita ce babba a cikinsu, amma mutum ɗaya ce take ganin girmanta. Gabanta na faɗuwa ta yi sallama cikin gidan. Talatu tana kicin ta baza kwanuka tana rabon abinci, yayin da Hadiza babbar ‘yarta ke yanka musu salad da tumatir. Ita kuma Jamila tana shanya kayan makarantarta akan igiya. Ita ce ta amsa sallamar, fuskarta a sake ta ce, "Antinmu, ke ce kike tafe da wannan ranar?" Hadiza ta kalle ta a watse ta mayar da kanta ƙasa tana ci gaba da gyara salad ɗin da ke gabanta. Jamila ta ce, "Talatu, ga fa anti Shahida ta zo." Ba tare da ta juyo ba ta ce, "To ubanta zan yi mata kome?" Jamila ta girgiza kanta bata ce komai ba, ta ja hannunta suka shiga ɗaki tana ƙoƙarin kawar da ɓacin ran da ke damunta. Ta tsani halin ko in kula da mahaifiyarsu take mata. A ganinta Shahida abar tausayi ce, duba da maraicin da take ciki, bayan haka kuma akwai naƙasu da rashin ji a tattare da ita. Babban damuwa yadda mahaifinsu ya yi shakulatin ɓangaro a lamarinta da kuma lalurarta. A matsayinsa na mahaifinta baya taimaka mata da komai gaba ɗaya. Ya sakar wa kakarta wacce ta haifi uwarta ragamar rayuwarta. Bai san ci da sha da suturarta ba, uwa uba karatunta duk bai san wannan ba. Ta wannan fanni dole a jinjina wa Baba Asabe, domin ita ɗin mace ce mai kamar maza, duk da nauyin ba a kanta yake ba, amma ta ɗauka tana iyakacin bakin ƙoƙarinta a kan yarinya. Tsaf Talatu ta gama rabon abinci, amma babu rabon Shahida a ciki. Duk da cewa lokacin da ta zo gidan bata gama rabon abincin ba, idan da ta yi niyyar sanya mata kwano za ta san yadda za ta yi ta fitar mata da rabonta, amma ke madagas ta yi murtsitsi da ta rabe abincin kaf ta kira kowa ya ɗauki nasa. Jamila a sanye ta nufi ɗakin da nata kasan a hannunta. Kamar ta san niyyarta sai ta kira sunanta, ta ja ta tsaya tana kallon ta fuska a tsuke ta ce, "Kika shiga da abincin nan kuka ci tare sai na tsine miki albarka." Dama sararta kenan, daga zarar 'ya'yanta sun yi mata laifi sai ta ce za ta tsine musu. A maraice ta ce, "To yanzu ita Shahidan haka za ta zauna? Talatu, kada fa ki manta ita ma tana da haƙƙi a gidan nan, tunda duk ubanmu ɗaya." Ta ciko hannu da shinkafa 'yar manja wacce ta ji salak da yaji ta watsa a bakinta tana taunawa ta ce, "Kafin ki san haka na riga ki sani, ban yi niyyar bata abincin ba, shi yasa na yi rabo babu ita. Idan kuma kika yi wasa, wannan na hannun naki zan ƙwace na bawa almajirai, ke ma ki yi asara." Hadiza ta kalle ta da faɗin, "Banza mara kishin uwarta. Shin har kin manta labarin da Talatu ta bamu a lokacin da suka zauna tare da mahaifiyarta, yadda ta azabtar da ita, amma shine saboda rashin kamun kai kike tausayin abin da ta tafi ta bari? Ai wallahi ni da wannan kurman yarinya har abada." Jamila ta girgiza kanta da faɗin, "Ke Hadiza, jahilci ne yake damun ki wallahi. Ni ina ruwana da irin zaman da suka yi. Ai kawai ‘yar uwata na sani, saboda duk rintsi ba a canza wa tuwo suna. Shahida ‘yar uwarmu ce dole ko mun ƙi ko mun so." Hadiza ta fusata ta ɗau ɗura mata ashar wai ta kira ta da jahila. Ƙoƙarin tashi take ta je inda take tsaye ta doke ta, uwar ta hana ta. Sallama ya cikin gidan yana sanye da manyan kaya, sabuwar shadda mai uban surfani, kansa sanye da hula zanna bukar. Idan ka gan shi sai ka ɗauka wani hamshakin mai kuɗi ne, nan kuwa tsabar ƙarya ce da fafar tsiya. Jamilu kenan wanda abokansa suke kiransa da ya Hajjuj. Tsabar ƙarya da nuna shi wani ne ya sanya sunan shi ya ɓata, a ko'ina ake kiransa da Hujjaj. Ya kalle su da fuskar shanu, "Menene na ganku a tsaye, ke Jamila ya aka yi?" Da sauri ta ce, "Baba, ka ga anti Shahida ce ta zo, shine Talatu ta raba abinci babu ita, wai dan na ɗauki nawa za mu ci tare, shine fa suka haɗu suke zagina." Ya gyara zaman babbar rigar shi da faɗin, "Ina Shahidan take?" Ta ce, "Tana ɗaki a zaune." Tsaki ya ja da faɗin, "Shige ki je ku ci abincin tare."
Da sauri ta shige ɗakin. Talatu ta kalle shi da faɗin, "Yau kuma." Ba tare da ya ce mata komai ba ya buɗe ɗakinsa ya shiga ya turo ƙofa. Ƙasan kafet ya zauna ya cire babbar rigar jikinsa, hannu ya sa cikin aljihu ya shigo, ya ciro, ya fito da kuɗi ɗaure da kyauro, bendir 5 ya zube a gabansa yana wani irin murmushi. Babu shakka yau kura ta yi masa nama, ya tashi da sa'a, ko da yake dama sana'ar tasu ta gaji haka, yau kai gobe waninka. Da yake shi akwai nasibi, duk ranar da suka buga wasa baya faɗuwa. Wasan yau ya fi na kullum domin ya samu kuɗi masu yawa. Burinsa a yanzu bai wuce siyan babur ba, zai sayi Vespa don ka san irin ɗan ƙasa irin wanda manyan alhazawa suke hawa a duk lokacin da ba su yi ra'ayin hawa mota ba. Tura ƙofar ɗakin ta sai ya yi saurin ɓoye kuɗin a bayansa, ta yi sallama tare da tsayawa ƙerere a gaban shi ya ce, "Ke fa daɗina da ke rashin ladabi, me haka? Kin shigo ba tare da na neme ki ba, kin tsaya min ƙerere a ka?" Ta gyara ɗaurin zaninta da faɗin, "Ka san kwanan zance ai, ba na so mu yi hayaniya da kai a gaban yara, saboda haka ka bani kuɗin da na ranta maka." Ta ja tsaki da faɗin, "Wai shin har nawa ne kuɗin naki?" 2,400 ne. Kada ka manta yau kwanan ka 3 baka ba da ko kwabo ba, tun daga na safe har dare ni nake ɗawainiya da gida. To tun da Allah ya sa yau ne cikar alƙawarin da kai min, ba zan fita ba sai ka biya ni kuɗina. Kashingiɗa yayi yana kallon ta da murmushi a fuskarsa ta ce, "Jamilu, me haka za ka dinga yi min murmushi? Kada fa ka yi min wata magana don wallahi ba za mu wange lafiya ba." Ya sosa gemunsa da faɗin, "Ki je, yanzu zan fito zan baki kuɗinki, ina jin shi kenan ko?" Kai ta girgiza da faɗin, "Ba fa zan fita ba sai da kuɗina a hannuna." Ya miƙe zaune da faɗin, "Idan kika matsanta min wallahi zan hana ki. Ni na ce ki je zan baki idan na fito. Tsanin kanki ne ba na son takura ko? Sanin kanki ne ba na son takura ko?" Ta yi jim tana kallon sa kafin ta gyaɗa kai da faɗin, "Na kawo maka abincinka ne?" Sai da ya mula tukunne ce, "A'a, ki ba wa Jamila da Shahida su ƙara, ni na ƙoshi." Ba tare da ta ce komai ba ta juya ta fita. Wadda ta fito daga ɗakin a maimakon ta yi abin da ya ce kai tsaye kicin ɗin ta nufa ta ɗauko abincin nasa ta sa a gabanta ta dinga ci sai ka ce jaka. Walida da ke suɗa hannunta ta ce, "Talatu, ɗan ƙara mun wallahi ban ƙoshi ba." Ko kallonta ba ta yi ba ta ci gaba da kai loma bakinta. Yarinyar da ke mara kunya ce ta yatsuna fuska da faɗin, "Talatu ki daina ci a Talatu ki dai ci a hankali kada ki ƙware. Wannan loma haka." Buɗe baki ta yi za ta yi magana ai kuwa ta shaƙi shinkafa ta hanci tari ya sarƙe ta. Ta dinga yi hawaye na zuba. Yarinyar ta tashi ta bar gurin ba tare da ta ɗebo mata ruwa ba. Shaida da Jamila haka suka ci abincin ba tare da sun ƙoshi ba. Suka fito domin wanke hannu, nan suka ga Talatu ta yi wurjanjan da ido. Ya yi jajira har yanzu da sauran taron, amma saboda zulama bata daina cin abincin ba. Shahida ta banka mata harara ta wuce. Dama duk sanda ta zo gidan abin da ke shiga tsakaninsu kenan hararar juna. Sai ta so take gaishe da ita. Hadiza ta fito daga ɗaki, Talatu ta ce, "Kin ga yar iskar yarinyar nan saboda ban zuba mata abinci ba take harara ta?" Hadiza ta ce, "Take hararar ki kamar sa'ar ki?" Ta ce, "Au, ke da baki taɓa gani ba? Ai a duk sanda za ta zo gidan nan harara ce take shiga tsakaninmu." Bagazan bagazan ta nufi inda take ta juyo da ita suka fuskanci juna. Murya ta ɗaga da faɗin, "Don uwarki mahaifiyar mu sa'ar ki ce." Jamila ta ce, "Hadiza, neman fitina ba shi da amfani, me kuma ta yi miki?" Ta juyo tana yi mata bayani yayin da ita kuma Shahida ta juya inda Talatu ke zaune ta dinga watsa mata muguwar harara. Inda ta lura da abin da ba ta so, to ta ɗaura ɗamarar ɓata mata rai. Talatu ta riƙe haɓa da faɗin, "Ni kike harara don ubanki?" Ta ɗauke kanta tana jan tsaki tare da niyyar barin wurin. Hadiza ta fusko kafaɗarta tana nema ta kai mata duka, sai ta riƙe mata hannu cikin yanayin maganar da ta ce, "Hadiza, ki kiyaye ni, ni wallahi ni na fi ƙarfinki da ke ni." Ta fuske hannunta tana ɗura mata ashar.
Ya fito daga ɗaki da yanayin bacci a tare da shi ya ce, "Ba ku da hankali ne?" Suka yi shiru, ya kalli Shahida da faɗin, "Me yasa duk lokacin da kika zo gidan nan sai an yi rigima da ke?" Ido ta zuba masa, ya ja tsaki da faɗin, "Ana magana kin tsare mutum da ido, ki zo ki tafi inda kika fi wayo." Da yake da ƙarfi yake magana duk ta ji komai, sai ta ce, "Ai na dawo gidan ubana da zama." Talatu ta zabura ta miƙe tsaye da faɗin, "A ina?" Babu tsoro ta ce, "A nan." Jikinsa ya mutu ya ce, "Kin yi mata laifi ko?" Fashewa ta yi da kuka ta durƙushe a gurin. Talatu cikin masifa ta ce, "Wallahi ko kukan jini zaki, baki da gurin kwanciya a gidan nan, aikin banza kawai." Ya kalle ta da faɗin, "Kin san dai ‘'yata ce ko?" A fusace ta ce, "Na sani, amma wallahi ba zan zauna da ita ba." Ya girgiza kai da faɗin, "Duk lokacin da na ra'ayi ‘'yata za ta dawo hannuna da zama." Tana numfarfashi ta ce, "Ni kuma a ranar zan tattara kayana na bar maka gidanka, domin kuwa ba zan yi kishi da uwarta na zo na yi da ita ba." Murya ya ɗaga wurin kiran sunanta. Ta ɗago kai tana kallonsa, fuskar ta gaje-gaje da hawaye, ya ce, "Tashi mu je ki faɗa min laifin da kika yi mata." Ta miƙe tana share hawaye ta bi bayansa zuwa ɗakinsa. Kallon banza Talatu ta bi su da shi, ta yi kwafa tana girgiza kanta. Duk abin da ya faru ta shaida masa tana kuka, ya ce, "Ki yi haƙuri. Kin yi sa'a. Kin yi sara a bakin gaba, matsalar Baba Asabe kuɗi, za a biya ta kuɗinta." Cikin izza da nuna isa ya maganar kamar wanda yake da burin biyan ta kuɗin ɗawainiyar da ta yi masa daga farko har ƙarshe. Ya sa babbar rigarsa da faɗin, "Tashi mu tafi." Ta miƙe da sauri ta fito, shi ma ya fito yana ƙoƙarin kulle ƙofa, ta zo ta riƙe ƙugu tare da jan tunga a gabansa. Hannu ya sa cikin aljihu ya zaro sabbin 'yan dubu-dubu 3 ya watsa mata. Ta tsugunna tana tsincewa da faɗin, "A banza dai, duk abin da za ka yi ni na rufa maka asiri." Ya gyara zaman hularsa, ya kama hanyar fita ba tare da ya tanka mata ba. Ta kalli Jamila da ke kan rijiya a zaune ta ce, "'Yar uwata, na tafi, na gode da zumunci." Jamila tana murmushi ta ce, "To Anti Shahida, ki gaishe da Baba Asabe da kyau." Ta ce za ta ji da kyau. Hadiza ta ce, "Banzaye kawai, wannan munafurcin naku babu inda zai je." Babu wanda ya tanka mata a cikinsu. Shahida ta bi bayan mahaifinsu, ita kuma Jamila ta shige ɗaki tana jiyo irin zagin da suke yi wa Shahida tamkar maguzawa. Jamilu ya Hujjaj mutum ne mai fara'a da wasa da dariya, shi yasa yake da jama'a. Yara da manya, duk inda ya gitta zaka ji ana faɗin "Ya Hujjaj", shi kuma ya dinga washe baki kenan yana dariya. Idan da kuɗi a jikinsa ko nawa ne sai sun ƙare, domin bai iya gwaninta ba. Kyautar 5,000 a gurinsa ba abu ne mai wahala ba, matuƙar yana da kuɗi. To na bajinta ne, amma fa gidan shi sai godiyar Allah, domin da ƙyar yake bayar da kuɗin awo. Wata rana matar gidan ita ce take cefane, da yake tana awarar siyarwa, shi yasa suke raba daidai. Da yawa mutane suna mamakin yadda yake sanya manyan suturu da bajinta a waje, amma 'ya'yan shi suna yawo babu suturar arziki, babu makaranta mai kyau, uwa uba kuma matarsa na sana'ar siyar da awara. A wannan dalilin ya sanya wasu ke zaginsa, suna ganin arzikinsa ya tashi a banza tun da ya kasa sauke nauyin iyalansa, sai dai ya fita yana neman suna a gurin jama'ar gari. A zahiri sana'arsa ce wacce kowa ya san shi da ita. Kowa ya san shi da ita, sayar da takalma a cikin kasuwar Wambai. Shago guda ne da shi yake ba da sarin takalma na roba da na fata, amma irin wanda ake yi a cikin kasuwar. Bayan wannan sana'ar tashi akwai wata wacce ya jima yana yi a ɓoye, kuma ita ce take kawo masa maƙudan kuɗin da yake facaka da su. Yau za ka gan shi da sabuwar mota, amma idan aka kwana biyu sai ka gan shi cikin adaidaita sahu ko kuma a ƙafa yana tafiya. Idan ka tambaye shi sai kawai ya ce motarsa tana gareji ta samu matsala. Ƙarya kamar kuɗin guzuri a gurinsa. Wannan dalilin ya sanya jama'a suke ɗaukarsa a matsayin mai rariyar hannu ko kuma ɗan bariki. Har yanzu babu wanda ya hasasho irin sana'ar da ke sanya abubuwan hannunsa suke salwancewa. Ko a cikin adaidaita sahun ma sai jan 'yar tashi yake da wasa yana tsokanar ta, wai lallai sai ta faɗa masa sunan saurayinta. Ita dai Shahida murmushi kawai take tana mamakin halayyar mahaifin nata.
Kwata-kwata baya jin nauyi da kunya idan yana wasu abubuwa. Da yake yamma ta yi, ya sanya titin ya cunkushe da ababen hawa bayan jama'ar da ke kai kawo a gurin. Duk wanda yake cikin garin Kano ya san cewa titin Jakara yana buƙatar gyara daga mahukunta. Amma an yi shakulatin ɓangaro da shi duk da irin gudunmowar da matasan unguwar ke bayarwa a lokacin zaɓe. Amma kowane ɗan takara daga zarar ya samu abin da yake so, sai ya manta da waɗanda suka sha masa wahala. Mai a daidaita sahun ya ce, "Alhaji, ko za ku sauka nan ne? Yamma ta yi, gashi gosulo nan ya ƙi sauƙi." Ya ce, "A'a, akwai sauran tafiya, ka yi haƙuri ka shiga da mu ciki." Ya ce, "To shi kenan, amma za ka ƙara min wani abu." Ya ce, "Babu damuwa." Da ƙarfi ta ce, "Subhanallah." Hankalinsu ya dawo kanta, ƙoƙarin fita take daga babur ɗin, ya riƙe hannunta yana tambayar ta. Tana nuna masa shi wanda yake can tsallaken titi, wani mai babur ya kusa buge shi, jama'a har sun taru a kansa. Hawaye ta share tana faɗin, "Allah ya kiyaye," da tunanin mai babur ɗin ya buge shi, "Allah sarki baban baba." Ya ce, "Ke wai baki da hankali ne kike magana ke kaɗai?" Mai babur ɗin ya ce, "Alhaji, baka lura ba ne, ai mummuna al'amari ne ya kusa faruwa akan wancan mahaukacin da ke tsallaken titin." Ya ja tsaki da faɗin, "Ni ai ban lura ba wallahi, baka ji yadda hankali na ya tashi ba, ke ina ruwanki da mahaukaci Shahida?" Yana kallon ta yake maganar. Hawaye ta share da faɗin, "Haka kawai nake tausayinsa." Tsoke fuska yayi da faɗin, "Malama, shige mota mu tafi, ba na son shashancin banza, a garin tausayi ake cutar ku. Wancan mutumin da ka gani ba mahaukaci ba ne, akwai manufarsa." Ta share hawaye da faɗin, "Eh baba, ni ma bana masa ɗaukar mahaukaci, tun da wani sa'in duk abu na masu hankali yana aikatawa. Rashin galihun da yake ciki ne yake damuna. Da za a samu wasu masu imani da tausayi su taimaka masa da abin yi Abba. Ka duba fa ka ga kayan jikinsa duk dauɗa, duk sun yage, fuskarsa baƙi ƙirin, takalmin ƙafarsa ya suɗe, ya tsinke, kullum ƙarƙashin mota yake kwana, rana, zafi, iska, ruwa, babu wanda ya damu da shi. Da ci da shansa." Ya ce, "Shahida, irin waɗannan mutanen da kike gani ba su da gaskiya, shi yasa Allah yake mayar da su haka. Wataƙila akwai wani mugun abin da ya tafka wanda ya sa Allah ya nuna masa kuskurensa. Saboda haka idan za ki yi tausayi da imani, ki tausaya wa ƙananan yara ko kuma marayu ko naƙasassu irinki, amma ba irin waɗannan mutanen ba." Direba ya ce, "Gaskiya ne Alhaji, ni ma na jima ina mamakin mutumin nan da yake ina yawan shigowa unguwar nan. Ina ganinsa sai ne ta mamakin yadda aka yi rayuwarsa ta lalace haka. Ko da yake duk mutumin da ba shi da gaskiya yakan ƙare rayuwarsa a firgice ba tare da ya san ina ya dosa ba." Hawaye ta share tana jin zafin maganganunsu ta ce, "Abba, ku dai ku yi masa addu'a da shi da masu irin tashi lalurar, wataƙila kuma babu ɗaya daga cikin abubuwan da kuke zargi, maybe jarabta ce daga Ubangiji." Murmushi ya yi, ɗauko tafkekiyar wayarsa yana duba ya ce, "Shahida, irin hankalinku ɗaya da mahaifiyarki, Allah ya gafarta mata." Ta amsa da amin, tana goge fuskarta. Suna zaune a tsakar gida ita da Salaha suna gyaran kayan miya suka shiga gida. Wadda ta amsa sallamarsu sai kawai ta mayar da kanta ƙasa ta ci gaba da abin da take yi. Sai bala'in shan kunu. Da yake ya iya siyasa, sai ya cire takalmansa cikin ladabi da ‘yar dariya a tare da shi ya ce, "Baba, sannu da aiki." Ciki ciki ta amsa, ita kuwa Salaha ko kallonsa ba ta yi ba, balantana ta gaishe shi. Hakan ya ɓata mata rai sosai, sai ita ma ta ƙudiri aniya a zuciyarta kan cewa duk sanda babanta ya zo gidan ta daina gaishe shi. Da fara'a a tare da shi ya ce, "Ai dawowa ta kenan na sami yarinyar nan a gidan, shine take shaida min abin da ya faru har kika kore ta daga gidanki. Haba baba, ai hannunka baya riɓewa ka yanke ka yar." Hannu ta ɗaga masa da faɗin, "Dakata Jamilu, ka zo ne ka yi min daɗin baki ko kuma kuɗina ka zo ka biya ni? Ba na son neman gindin zama, ko kuma dama can haƙƙin riƙe yarinyar nan a hannuna yake." Maganar ta ɓata masa rai, sai ya basar ya ce, "Haba baba, ki kwantar da hankalinki, mu yi magana ta fahimta mana.
Ake sara mutum ma ballantana ake rasa mutum ma ballantana kuɗi. Tsaki ta ja tana cizge alayyahun da ke gabanta ta ce, mutuwa dole ce, amma da gangan yarinyar nan ta yi min wasarere da kuɗi har ɓarawo ya sace, saboda haka ka tashi ka bani guri. Ba na buƙatar tsari da daɗin baki, matuƙar ba biya na kuɗi za ka yi ba. Ya girgiza kai har ila yau da murmushi a fuskarsa ya ce, wai shin ma nawa ne kuɗin naki? Ta kalle shi sheƙeƙe kafin ta ce, ka ji fa, kamar gaske har wani tambaya kake kamar wanda zai iya biya. Dariya yayi wanda ya sa hakan kamar baka taɓa ganin ɓacin ransa ba saboda ya iya siyasa ya ce, ko ba zan iya biya ba ai yana da kyau na sani. Taɓa baki ta yi da faɗin, babu amfanin na faɗa maka tunda ba iya biya za ka yi ba. Ya gyaɗa kanshi yana kallon ta minti 2 ya gicciye. Minti 2 ya gicciye yana gyara babbar rigarsa, ta zuba masa ido tana kallonsa, ya zaro 'yan dubu-dubu sabbi tar da su har wasu na zubewa a ƙasan gurin. Yadda mamaki take kallonsa yana irgawa, cas ya cake mata 50,000 a gabanta. Ya gyara zaman babbar rigarsa da faɗin, gashi nan duk da na san ban isa na biya kuɗin hidimar da aka yi min ba, a yi haƙuri da ni da hali da na san da hali na dan na san an yi min ƙoƙari. Kunya ce ta rufe ta sai ta sunkuyar da kanta ba tare da ta ce komai ba har ya gama maganarsa ya fita daga ɗakin. Daga gidan. Maganarsa ya fita daga gidan. Ganin haka ya sa Shahida shiga ɗaki ta kwanta kan gado. Abu biyu suka dame ta. Irin rayuwar ƙasƙancin da take a tsakanin ɓangare biyu da kuma al'amarin baban baba da ya tsaya mata a cikin rai. Hawaye masu zafi suka dinga karainiya a saman fuskarta. Haƙiƙa maraici bala'i ne, tabbas da uwarta tana raye a duniya ta san ba za ta taɓa yin irin wannan rayuwar ba. Baba Asabe ita ce ta haifi mamanta, ita ce kuma ta haifi kawu Musa mahaifin Salaha kenan. Amma bata san me yasa take fifita Salaha a kanta ba. Gashi dai duk ita ta haifi iyayensa amma ta fi son Salaha a kanta. Duk abin da Salaha za ta yi daidai ne a gurinta, amma ita abu kaɗan idan ta yi sai ya zama laifi. Ta shigo ɗakin ta same ta tana kuka sai jikinta ya ƙara sanyi, murya ta ɗaga da ƙarfi ta ce, kukan me kuma kike bayan ubanki ya zo ya fanshe ki? Ashe dama yana da kuɗi, mugunta ce take sa baya zuwa ya bani wani abu, duba da irin ɗawainiyan da nake da ke ko tausayin tsufana baya ji. Ta miƙe zaune cikin ɓacin rai da masifa irin ta kurame ta ce, wai shin baba ni ɗin bare ce a gurinki ko kuwa ba ke kika haifi uwata ba? Ta riƙe baki tana kallonta da faɗin, ni kike wa tsawa yau kuma tambatsan naki a kaina zaki sauke shi? Ta ce, ni tambayar ki nake, ina so ki bani amsa. Ta ce, ni ce na haifi uwarki, na kuma haifi Musa, su bi kacal Allah ya bani, sai me kike so ki ji? Ta ce, to me yasa kike baƙin ciki dan kin kula da ni, kin ciyar da ni, kin tufatar da ni, dan kin yi min ɗawainiya shine kike goranta wa ubana, ai sai yana da shi zai zo ya baki. Cike da ɗimbin mamaki ta ce, Shahida, yau ubanki kike fifitawa a kaina? Ta ce, kada ki yi min mummunar fahimta baba, ina so na nuna miki kuskuren da kike aikatawa. Kada ki ɗauka bana fahimtar komai, duk abin da kike ina lura da ke. Kin fi ƙaunar Salaha a kaina, me ya dalili? Ko dan ita ubanta yana baki kuɗi, ni kuwa uwata ta mutu ba ta raye, babu abin da take tsinana miki shine kike gallaza min saboda kawai tsautsayi ya ratsa an sace kuɗinki shine har zaki tattara min kaya na ki watsa waje wai kin kore ni. Haba baba, ke baki ji kunya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya ki min magana kafin tarewa.
In baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi, akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun mai gidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun sake saduwa da ku a shiri na gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.